الشيطان الرجيم. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، رضي الله عنهم ورضوا عنه، ذلك لمن خشي ربه.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, ne mana sallama irin ta addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a yau ranar Talata, 16 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445, a wannan masallaci mai albarka na Abubakar As-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, a wannan unguwa ta Sharaɗa, inda muke gabatar da tafsirin karatun Alƙur'ani mai girma wanda Sheikh Abdurrahman bin Nasir As-Sa'di, Allah ya ji kansa da rahama, ya rubuta, da fatan Allah ya datar da mu da faɗar daidai da kuma aikata daidai. Muna cikin Suratul Bayyina. A jiya mun tsaya aya ta nawa ne? Mun tsaya aya ta 5, yau kuma za mu tashi aya ta 6. Allah ta'ala ya ce: innal ladzina kafaru min ahlil kitabi, haƙiƙa waɗanda suka kafirce daga mazuwa littafi, wal mushrikina, da mushrikai, fi nari jahannam, suna cikin wutar jahannama, khalidina fiha, za su dawwama a ciki, ulaika hum sharrul bariya, waɗannan su ne mafi sharrin halitta. Innal ladhina amanu wa amilus salihati, haƙiƙa waɗanda suka yi imani suka yi ayyuka na gari, ulaika hum khairul bariya, waɗannan su ne mafi alherin halitta. Jaza'uhum inda rabbihim jannatu adni, sakamakon su a wajen ubangijinsu shine aljanna ta tabbata, tajri min tahtiha al-anhar, wacce ƙoramu suke gudana ta ƙarƙashinta, khalidina fiha abada, za su dawwama a cikinta har abada, radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su, wa radu anhu, su ma sun yarda da shi. Zalika liman khashiya rabba, wannan yana faruwa ne ga duk wanda ya ji tsoron ubangijinsa. Mala ya ce thumma zakara jaza al-kafirin, sannan Allah ya ambaci sakamakon kafirai ba'da ma ja'atuhumul bayyina, bayan hujjoji sun zo musu. Faƙala ya ce innal ladhina kafaru min ahli kitabi wal mushrikina fi nari jahannam, ay qad ahata bihim azabuha, azabar wutar ta kewaye su, washtadda alaihim iqabuha, uqubar wuta kuma ta tsanani a gare su, khalidina fiha, Za su dawwama a ciki. Ai la yufattaru anhum al'azab, ba za a sassauta musu azaba ba. Wa hum fiha mublisun, suna tsiyacewa a cikin wannan wutar. Ulaika hum sharrul bariya, waɗannan su ne mafi sharrin halitta, li'annahum arafu al-haqqa wa tarakuhu, saboda sun san gaskiya amma sun watsar da ita. Wa khasiru dunya wal akhirah, da haka suka yi asarar duniya da ta lahira gaba ɗaya. Ba su da riba a nan duniya, kuma a lahira ma ba su da riba. Jaza'uhum inda rabbihim. A innal ladzina amanu, haƙiƙa waɗanda suka yi imani, wa amilus salihat, suka yi ayyuka na gari, ulaika hum khairul bariya, waɗannan su ne mafi alherin halitta. Ana kiran aiki aiki na gari ne idan ya cika sharuɗa guda biyu. Sharaɗi na farko ya zamo an yi aikin dan Allah Tabaraka wa ta'ala. Sharaɗi na biyu ya zamo an kwaikwayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wajen aikata wannan aiki. To duk wanda aikinsu ya zama haka bayan sun yi imani, ulaika hum khairul bariya, waɗannan su ne mafi alherin halitta. Wannan ayoyi guda biyu an karanta su da alhamza kuma an karanta su da a sahale alhamza ɗin, ko ka ce a wata kira an ce ulaika hum sharrul bari'a da kuma khairul bari'a. Wannan kuma akwai kira kuma ta ce sharrul bariya, khairul bariya. To kowace ƙira'a ce wacce ta tabbata kuma ta inganta ana karatu da ita. Li'annahum abadullah wa arafuhu, saboda sun bauta wa Allah kuma sun san Allah, wa fazu bi na'imid dunya wal akhirah, da haka sai suka rabauta da ni'imar duniya da lahira gaba ɗaya. Jaza'uhum inda rabbihim jannatu adn, sakamakon su a wajen ubangijinsu shine aljanna wacce take ta zama, ai jannati iqama, aljanna ta tabbata, la za'ana fiha wa la rahil, babu wata rana da za a ce a tashi a tafi, babu wata rana da za a ce yau zaman ku ya ƙare ko an ba ku notice ko ya za a yi a bar wannan waje. A ita aljanna idan aka shige ta dawwama ake yi, saboda haka gida ne na matabbata. Wala talaba li ghayatin fawqaha, kuma 'yan aljanna ba sa neman wani abu sama da aljannar da aka ba su. Duk wanda aka ba wa aljannar sa sai ya ji cewa ta ishe shi, madalla da ita. Tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada, ƙoramu suna gudana ta ƙarƙashinta, za su dawwama a ciki har abada. Radiyallahu anhum wa radu an, Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da shi. Lokacin da 'yan aljanna suka shiga aljanna, kowa ya kama masaukinsa, Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai kirawo 'yan aljanna ya tambaye su cewar kuna buƙatar ƙari ne? Sai su ce bayan ka haskaka fuskokinmu, bayan ka faranta mana, ka ba mu duk abin da muke buƙata, ai ba ma buƙatar wani abu kuma. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a'a, afuwan da kuke a ciki. Sai su yi mamakin wannan abu, sai Allah ta'ala ya kira su ya ce na yarda da ku, ba zan yi fushi da ku ba har abada. Wannan shine daga lokacin 'yan aljanna sai su farin cikin da ba su taɓa yi ba, sai su ga wannan abu da aka gaya musu ya fi duk abin da suke ciki na ni'ima. Saboda duk lokacin da bawa yake cikin wata ni'ima ya dame shi illa kada a zo fa a ce wata rana wannan ni'imar ta yanke.
To sai kuma aka ce da su ku ta zama, ku ta farin ciki, Allah ta'ala ba zai ƙara yin fushi da ku ba har abada. Wannan ita ce yardar da Allah zai ba su. Saboda haka su kuma muminai suna da yadda guda biyu. Yadda ta farko a duniya, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya mana bayanin ta hadisi ta nan duniya, ya ce zaqa ta'amal iman, ko ya ɗanɗani zaƙin imani, man radiya billahi rabban, wanda duk ya yarda cewar Allah shine ubangijinsa, wa bil Islami dinan, ya yarda musu rasulan wa nabiya, ko bi Muhammadin rasula, ya yarda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama shine annabinsa. To duk wanda ya wannan ya ɗanɗani zaƙin imani. To wannan yardar ita ce a nan duniya. Kuma a lahira duk sanda mumini ya ga irin abin da Allah ya tanadar masa, fara masa, to zai ji ya gamsu cewa abin da ya yi na wahala a duniya da bautar da ya yi da irin duk abin da yake nema, ashe ma abin ya fi haka. Wa shi ne yardar. Saboda haka su za su, Allah zai yarda da su, kuma su ma za su yarda da abin da Allah zai musu. Malam ya ce faradiya anhum bima qamu bihi min maraduhi. Allah zai yarda da su da abin da suka tsaya da shi na neman yardarsa. Wa radu anhu, su ma mu'mine za su yarda da Allah bima a'adda lahum min anwa'il karamati, saboda abin da Allah ya tanadar musu na nau'o'in karama, ma'ana kyaututtuka, wa jazilil masubati, da manya-manyan ladaddaki. Zalikal jaza'ul hasan, wannan kyakkyawan sakamako yana faruwa ne liman khashiya rabbahu, ga kaɗai wanda ya ji tsoron ubangijinsa. Ai liman khafa Allah, ga wanda ya ji tsoron Allah, fa ahjama an ma'asihi, ya ba wa kansa kariya ga barin saɓan Allah, wa qama bima aujaba alaihi, ya tsaya da abin da Allah ya wajabta masa na ayyukan ibada. Wannan shine ƙarshen tafsirin Suratul Bayyina da falala Allah da datarwarsa. Insha Allah kuma za mu shiga sura ta gaba, ita ce Suratul Zalzala, wacce ita ma madaniya ce.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
No. Allah Tabaraka wa ta'ala ya buɗe wannan sura da cewar idza zulzilatil ardu zilzalaha, idan aka girgiza ƙasa matuƙar girgizawa, wa akhrajatil ardu athqalaha, ƙasa ta fito da duk wani nauyi nata, abubuwan da suke masu nauyi a cikinta. Wa qala al-insanu ma laha, ɗan adam A wannan lokaci zai ce me ya same ta? Yawma izin tuhaddisu akhbaraha, a wannan rana ne za ta ba da labaranta, za ta zantar da halittu labaranta, bi anna rabbaka awhalaha, saboda Ubangijinka ya yi mata wahayi. Yawma izin, a wannan rana ne, yasdurun nasu ashtata, mutane za su gangaro jama'a jama'a, gungu gungu, su gangaro liyurau a amalahum, don su ga ayyukansu. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, duk wanda ya aikata daidai da ƙwayar zarra na alheri. Wa annal arda tatazalzalu wa tarjifu wa tartajju, kuma haƙiƙa ƙasa za ta girgiza, za ta razana, za ta daddare, hatta yasqutu ma alaiha min bina'in wa ma'lamin, har duk wani gini ƙarami da babba da yake kanta sai ya hwahwaɗi. Fatandakku jibaluha, duwatsunta su dandake su niƙe, wa tusawwa tulaluha al-ardu athqalaha, ƙasa za ta fitar da duk wani abu mai nauyi a cikinta, ai ma fi batniha min al-amwati wal kunuzi, abin da ke cikinta na matattu da kuma taskokin dukiyoyi, duk sai ta fito da su, ta bullatso da su. Wa qala al-insanu idza ra'a ma garaha min al-amr al-azim, ɗan adam idan ya ga abin da ya girgiza ta na wannan al'amari mai girma, zai faɗa musta'ziman lidhalika, yana mai girmama hakan, ya ce malaha, me ya samu ƙasar ne? Ai ayu shay'in arada laha, me ya same ta, me ya bujiro mata? Yawma idhin, a wannan rana, tuhaddisul ardu akhbaraha, ƙasa za ta dinga ba da labarin ga halitta, za ta dinga ba da labarin abin da ya faru a kanta. Ai tashhadu alal amilina bima amilu ala zahariha, za ta dinga ba da shaida ga ma'aikata dangane da abin da suka aikata a kanta, min khairin wa sharrin, na alheri ko akasinsa. Fa innal arda min jumlati shuhudi alladhina yashhaduna ala al-ibadi bi a'malihim, domin ƙasa ita ma tana cikin gayyar waɗanda za su ba da shaida a kan bayi dangane da ayyukansu. Zalika bi anna rabbaka awhalaha, hakan ya faru ne saboda Ubangijinka ya mata wahayi, ai wa amaraha an tukhbira bima umila alaiha, kuma ya umarce ta da ta ba da labarin abin da aka aikata a kanta. Fala ta'si amrahu, da haka ba za ta saba umarnin Allah ba. Yawma idhin, a wannan rana, yasdurun nasu, mutane za su gangaro, min mawqifil qiyama, daga masaukin alƙiyama, hina yaqdillahu bainahum, yayin da Allah ya hukunci a tsakaninsu, za su gangaro ashtatan, jama'a jama'a, ai firaqan mutafawitina, tawaga daban-daban, liyurau a'malahum, dan a nuna musu ayyukansu, ai liyuriyahumullahu ma amilu min alhasanati was sayyi'at, dan Allah ya nuna musu abin da suka aikata na kyawawan ayyuka da munana. Wa yurihim, kuma zai nuna musu jaza'ahu muwaffaran, sakamakon ayyukan a cike. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu, duk wanda ya aikata daidai da ƙwayar zarra na alheri zai gani. Wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu, duk wanda ya aikata daidai da ƙwayar zarra na sharri shi ma zai gani. Wa hadha shamilun amun lil khairi wash sharri kulli, wannan ya tattaro ya gani Ga dukkan alheri da shari gaba ɗaya. Li'annahu idza ra'a mithqala dharra, domin idan ya ga daidai da ƙwayar zarra, allati hiya ahqarul ashiya, wanda ƙwayar zarra shine mafi ƙanƙantar abubuwa, wa juziya alaiha, kuma aka yi masa sakamako a kai, fama fauqa zalika min babi aula wa ahara, abin da yafi wannan shi yafi cancanta ma, shi yafi dacewa a yi sakamako a kai. Kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce: yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara, ranar da kowace rai za ta ga abin da ta aikata na alheri a halarce, wa ma amilat min su'in, da duk abin da ta aikata mummuna za ta gan shi kuma tawaddu, za ta yi fatan law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida, ina ma da tsakaninta da wannan aiki na shari akwai tazara mai nisa. Allah ya ce: wa wajadu ma amilu hadira, za su tarar da abin da suka aikata a halarce. Wa hadhihi al-aya, wannan aya, fiya ghayatu targhibi fi fi'lil khairi walau qalilan, a cikinta akwai makura wajen zaburarwa wajen aikata alkhairi ko da kaɗan ne, wa tarhibi, da kuma tsoratarwa, min fi'il shari, na aikata shari, walau haqiran, ko da kuwa ƙanƙani ne. Za mu ga a cikin wannan sura mai albarka Allah ta'ala yana tsoratar da mu dangane da tashin alƙiyama, wanda wannan girgizar girgiza ce da take ɗauke da busa, kamar yadda malamai suka bayani. Idza zulzilatil ardu zilzalaha, wannan busa ta farko kenan. A lokacin da aka yi busa farko, to komai na ƙasa, komai da yake doron duniya zai mutu. Kuma bayan ya mutu kuma duk wani abu da yake mai tudu sai ya ruguje, ya rushe, ya zama ya yi flat, ya koma ƙasa ta koma fayau, ba ka taɓa ganin wani abu mai tudu a kanta. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce: wa nufikha fi suri, za a yi busa a ƙaho, fasa'iqa man fis samawati wa man fil ardi, duk wani abu da yake sama ko yake ƙasa sai ya sume, ma'ana sai ya mutu, illa man sha Allah, sai fa abin da Allah ya so. Wasu malamai suka ce abin da Allah ya so ɗin nan shine mala'ikan mutuwa, shi ma daga baya sai Allah ya ɗauransa. Wasu kuma suka ce akwai mala'ikan mutuwa da mala'ika Jibrilu da mala'ika Mika'ilu da waye da waye, amma duk su ma daga baya sai su mutu. Wannan abusa ta farko kenan. Duk wani gini sai ya rushe, duk wani tudu sai ya ainihin wato rauzaye, ya koma lebur, ya yi flat. Thumma nufika fihi ukra, sannan sai a yi wata busar ta biyu daban. Fa idza hum qiyamun yanzurun, sai ga mutane sun mimmiƙe suna kallo, suna zazzara ido, suna jiran me za a yi musu. To shine wa akhrajatil ardu athqalaha, abusa ta biyu kenan. Sai ƙasa ta fito da duk abin da yake cikinta duka, mutum da aljan duk gaba ɗaya, sai mutane su dinga fitowa daga cikin ƙaburburansu. Ina za su? Za su je filin da za a yi tashin alƙiyama. Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawati wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar wa tara al-mujrimina yawma idhin muqarranina fil asfad. Ranar da za a canza ƙasar ba wannan ba, za a canza saman ba wannan wacce muke gani ba, gaba ɗaya mutane za su fito su tsaya a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala ƙwaya ɗaya wanda ya fi ƙarfin kowa. A wannan ranar wa khashi'atil aswatu lirrahman, muryoyi za su ƙasƙanta Ga Ubangiji mai rahama gaba ɗaya. Fala tasma'u illa hamsa. Allah ta'ala ya kira wannan girgiza da sunan abu ne mai girma. Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ku taron mutane, ku ji tsoron Ubangijinku. Inna zalzalata sa'ati, ba ce za a zulzilatil ardu zilzala ba, inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Haƙiƙa girgiza tashin alƙiyama shay'un wani abu ne azimun mai girma. Abin yana da girma. Duk abin da mai girma ya ce da shi mai girma, to girmansa ya kai inda ya kai wajen girma. Idan har Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa zai kira girgiza tashin alkiyama da suna abu mai girma ne, to kwa girman ya kai inda ba a zato. Allah ce yau ba ta raunaha, ranar da za ka ga ta zahalu kullu murdi'atin amma arba'at, duk wata mai shayarwa ma uwa sai ta yi wurgi da abin da take shayarwa. Wa taba'u kullu zati hamlin hamlaha, duk wata mai ciki sai ta haife abin da yake cikinta ko da bai isa haihuwa ba, sai ta yi ɓarinsa. Allah ya ce wa tara nasa sukara, kaga mutane suna ta tangadi kamar sun sha maye, kamar sun bugu, wa mawun bi sukara, ko ba maye suka sha ba, walakin na azabar lahi shadid, azabar Allah ce kawai ta tsanani. A wannan ranar za a shiga tashin hankalin da ba a taɓa gani ba. Kowa ta kansa yake yi, kowa abin da yake gabansa ya ishe shi. To a wannan ranar ne fa ɗan adam idan ya ga komai yana bullatsowa ta ƙasa, zai ce, ke ƙasa, me ya same ki haka? Yawma idin tuhaddithu akhbara, za ta ba da labari dalla dalla, duk abin da aka yi a kanta sai ta faɗa. Rana kaza ga watan kaza, wane da wane sun yi mitin, sun shirya za su yi kaza, wane ya yi kaza, wane ya salallaɓa ya ɗau abin wane kaza, wane ya kaza. Duk mutane ana cikin tashin hankali, amma ƙasa tana ta bayani, wane ɗan wane ya yi wa wane ɗan wane kaza, wane ɗan wane da ake nema, ai wane da wane ne suka ɗauke shi, suka ɓoye shi a waje kaza a cikina a rana kaza da kaza. Wane da ya rasa abinsa, ai wane ne, wane da aka ga ya mutu, ai wane ne ya kashe shi, wane kaza. Duk sai ta tona asiri. Yawma tubula sara'ir, ranar tonar silili, duk abin da aka yi aka ɓoye a ɓoye, wallahi sai ta fito, sai ta tona, sai ta yi bayani. Allah ya kafa mana shaidu. A bature ma yake da CCTV kyamara, duk abin da kake yi yanzu in kana da kamfani sai a zuwa haɗa ma ko me ake yi, sai ka ɗauko waya ka sai ka daddanna ka buɗe gurin kawai, sai ka dinga gani gashi nan ana ta yi. To ai Allah ya fi mu wannan dabara. Shi fa Allah da ya tashi shaidun da ya sa baka isa ka kuɓutar musu ba. Kaga hannunka yana shaida, ƙafarka tana shaida, fatar jikinka tana shaida, ga kuma ƙasar da aka shimfiɗa miki a kanta ita ma tana ba da shaida. To a ina za a ɓuya? Yawma idin tu'raduna la takfa minkum khafiya. Allah ya ce ranar za a bujiro da ku, wala babu wani mai ɓuya da zai ɓuya. Duk wanda ma yake tunani a nan duniya yana ɓuya yayi abin da ransa yake so, to a ranar alkiyama babu magana ɓuya. A to duk inda zaka ɓuya, zaka ɓuya ne ƙasa ba za ta ganka ba, zaka ɓuya ne ka ce idonka ba zai ganka ba. Wa ma kuntum tastatiruna an yashhada alaikum sam'ukum wala absarukum wala juludukum. Kuma za ku iya ɓuya ku hana gannanku su ba da shaida a kunnanku, jinku ya ba da shaida a kanku ba, wala absarukum ko gannanku, wala juludukum ko fatar jikinku. Ba za ku iya ɓuya inda fatar ku ba za ta ga me kuke yi ba.
Walakin sai dai zanantum anna Allah la ya'lamu kathiran mimma ta'maluna. Tsammanin ku Allah baya sanin da yawa daga abin da kuke aikatawa, amma kuma ina yana da wakilai, kuma shi ma yana gani. Ya'lamu kha'inatal ayuni wa ma tukhfi sudur. Ido ma kai kallo yadda ba kowa zai gane ba, Allah ya gane me kake ne. Kuma an tashi ba da shaida wanda za su yi magana ba wanda ya saba ƙarya ba ne ba. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim, a ranar sai a rufe bakin. Da farko za a ba baki dama ya yi magana, sai ya fara musu da ƙarya, sai kuma a rufe shi. Wa tukallimuna aydihim, sai hannu ya magana. Wa tashhadu arjuluhum, sai ƙafa ta ba da shaida bima kanu yaksibu. Amma in fata ta yi shaida, sai a buɗe harshe, sai ya ɗan tattauna, sai ya ƙalo li juludihim lima shahidtum alaina. Sai harshe ya ce da fata, haba fata, ya za ki ba da shaida a kanmu, ba ki san kin faɗa hallaka ba ne? Ƙalu, sai wannan gabbai da suka shaida sai an taƙana Allahu allazi an taƙa kulla shay. Kai ma da ba an baka dama a duniya ka yi magana ba, mu ma yau Allah ya ba mu dama mu yi magana, mu ko ba mu iya ƙarya ba, ba mu saba da ita ba, mu gaskiya za mu faɗa.
وهو خلق
Wa huwa khalaqakum awwala mara, shi ya halicce ku a farko da kai da leɓe da haƙora kuke haɗuwa kuke faɗa abin da kuke so, ko ku ƙarya ko ku gaskiya. Kun yi duk abin da za ku, yanzu tenuwa ku ta wuce, yanzu mu ne hannu da ƙafa da fata su suke magana a wannan lokaci. La ilaha illallah. Saboda haka ƙasa ta ba da shaida, fata ta yi shaida, ƙafa, hannu duk sun yi shaida. Sai kuma me ya rage wa ɗan adam? Sai dai ya ce wayo ko la tad'u al-yawma thuburan wahidan wa da'u thuburan kathira. Zai ce ya shiga uku, ya lalacewa. A ce to kai ta faɗa da yawa, kar ka faɗa sau ɗaya, amma dai ko ka ta faɗa dai a banza. Allah ya tsare mu ya kiyaye mu. To akwai tashin hankali, kuma yanzu ne lokacin da ya kamata mu yi taka tsantsan mu gyara wannan yinin, saboda idan an riga an kife to magana fa ta ƙare, shikenan kuma babu sauran gyara. Amma yanzu ya kamata mu yi karatu ta nutsu, mu yi wa kanmu hisabi. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, mu yi wa kanmu hisabi kafin a yi mana, kafin lokaci ya ƙure mana. Magabata in sun karanta irin waɗannan ayoyi gyara ayyukansu suke yi. Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, an rawaito ta taɓa ba da ƙwallon inibi ƙwaya ɗaya sadaka. Aka ce haba Aisha, amaryar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ƙwallon inibi kuma ƙwaya ɗaya me zai yi a sadaka? Ta ce faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Su ba su aikata aikin alheri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la taqiranna min al-ma'ruf shay'an, kada ka raina kyakkyawan abu ko ya yake, walau an talqa akaka wa wajhuka ilayhi munbasitan, ko da ka haɗu da ɗan uwanka ne kana mai murmushi a fuska, kana masa murmushi don ya ji daɗi, ko wannan ma kada ka raina. Kuma annabi ya ce la taqiranna jaratun li jaratiha walau firfila shatin, ko kada maƙociya ta raina kyautatawar da za ta yi wa maƙociyarta, ko da daidai da kofatan akuya ne, an dafa kai da ƙafa, wannan ɗan kofatan tsagin ƙafa akuya ƙwaya ɗaya, ki ɗan zuba a kwano ki sa romo ki aika wa maƙociyarki, shi ma sai Allah ya biya lada a kai. To ballantana kuma wani abu muhimmi babba. Saboda haka mu zama masu kyautata wa juna, za mu ga abin da muka yi ko ya yake.
Kuma ba a yadda muka yi shi zai tsaya ba. Allah rainansa zai dinga yi, musamman kyauta, sadaka, Allah zai dinga ninninka shi, yana kula da shi, ya ta girma, ya ta burin ƙasa, ya ta hayayyafa, yana yaɗu, har tashi kiyama mutum ya ga lauma ɗaya ta zama kamar girman dutsen Uhudu saboda girma. To amma ya tsaya ya ce ba zai yi ba sai ya samu mai yawa. To kuma mai yawan lallai ne ka samu? Ai ba lallai ne ka samu mai yawan ba. To ko mai yawan kake da shi, ko kaɗan ɗin ne, ka dinga ƙoƙari kana yi. Haka aikin alheri, sallama ɗin nan mu dinga yaɗa ta. Ko yaya aikin alheri yake, kada ka raina shi. Ko ɗan datti ka gani a masallaci, ka ɗauka ka fitar da shi, sai Allah ya gode maka akan haka. Ko yaya aikin alheri yake. To wannan malamai suka ce ba wannan ayoyi ba akan umumin su suke ba. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu, ai wannan ana magana ne akan mutane muminai, mutanen kirki. Amma mutanen banza, arna, kafirai, ai ba za a yi musu sakayya akan wani aiki da suka yi ba, ko da na alherin ne, saboda ba su zo da sharaɗin da zai sa a karɓi aikin ba. Me sharaɗin karɓa aiki? Sai sun yi imani. To idan ba a yi imani ba fa, ai aikin alheri ma ba zai zama aikin alheri ba, saboda Allah ta'ala ya ce kafirai ba za ma a tsaye musu da ma'auni ba. Ko ce aya, ulaika allazina kafaru, aikin da suka ya tashi a banza, ya rushe, ya tarwatse, ya lalace, ya ɓalɓalce. Fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna, ranar alkiyama ba za mu tsayar musu da wani awo ba, ba za a ma kalli aikin ba balle a auna shi, babu shi, babu kayansa. Wanda za a auna wa aiki shi su ne muminai, su ne waɗanda ko daidai da ƙwayar zarra ne na imani mutum ya yi, to sai ya ga sakamakon. Wannan shi yasa duk wani mumini ba zai taɓa dawwama a wutar jahannama ba. In dai mutum ya mutu da ɓirɓishin imani, ko ɗan yaya yake, to ba zai dawwama a wutar jahannama ba, ko da ma ya shiga kenan. Kaga wannan babbar bishara ce ga muminai, Allah ya sa mu a cikin muminai. Ita kuma aya ta gaba ta ce wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, suka ce wannan ga kafirai take, amma ga muminan ma sai ta tsallake siraɗi guda bakwai. Duk aikin da bawaye na shari wanda zai sa a nuna masa shi ranar alkiyama kuma a yi masa sakamako a kai, in dai mumini ne mutum, to sai wannan aikin na shari sai ya tsallake siraɗi ɗaya guda bakwai, sannan ne za a mai sakamako a kai kuma a kama shi da wannan aikin da ya yi. Na farko, aiki ya zama ba kaba'ira ba ne daga cikin kaba'irin zunub. Idan manya-manyan zunubai ne, to shine Allah Tabaraka wa ta'ala zai nuna masa kuma ya kama shi a kansu. Amma idan ƙanana-ƙananan zunubai ne, to akwai abubuwa da suke zuwa suke goge wannan zunuban. Idan babban zunubin ne ma, to ya zamanto bai tuba ba, amma in ya tuba Allah zai yafe masa. Duk wani wanda ya zunubi, qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, ya ku bayina waɗanda suka yi wa kansu ɓarna, kada ku ebe tsammani daga rahama Allah, ku tuba, Allah zai yafe muku. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabl an ya'tiyakum al'azabu thumma la tunsarun. To kaga wannan yana nufin da zunubi babba da ƙarami duk gaba ɗaya, in dai mumini ya tuba to Allah zai yafe masa. Kaga kenan ba zai gan shi ba balle a yi masa hisabi.
Wannan siraɗi na kaga tsallake, to bai tuba ba misali. To ya zama in a ƙananan zunubai ne, akwai ayyuka kyawawa waɗanda suke zuwa suke bice munanan ayyuka. Ko da kuwa mutum bai tuba ba, zai iya aikata wani kyakkyawan aiki kuma a yafe masa wannan zunubin nasa da ya aikata ko da bai tuba ba a dalilin wannan kyakkyawan tasa. To sai ya zama ba a samu wannan ba, shi ma karo na biyu kenan, mataki na biyu. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa atbi'i sayyi'atil hasanata tamhuha, ka biyi mummunan aiki da kyakkyawa sai kyakkyawa ta shafe mai mummunar. Kuma ya buga mana misali irin ibadun da mutum idan ya yi su ana yafe masa zunubansa, ko ba haka ba? Kamar ne wanda ya ce subhanallahi wa bihamdihi fi yawmin mi'ata mara huddat anhu khatayahu, ko wa in kanat mithla zabadil bahari. Sannan ga as-salawatul khams wal juma'a ila juma'a wa Ramadan ila Ramadan mukaffiratun lima bainahunna idza jtunibatil kaba'ir. Kaga suna kankare ƙananan ƙananan zunubai kenan in an nisanci manya-manyan zunubai. Dama Allah ya ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. To shi ma wannan mataki na uku kenan. Kaga mataki na biyu, zunubin ya zamo ba bai nemi gafara ba a kai, ko babba ko ƙarami. Na biyu, na farko kenan. Na biyu ya zama zunubin nan ƙanana ne kuma yana da wasu kyawawan ayyuka, sai su zo su goge masa wannan ƙananan ƙananan ayyukan. Na uku, baya aikata, yana kafa kafa da aikata manya-manyan zunubai. To a dalilin haka ma sai Allah ya yafe masa ƙanana ƙanana. In ta ji ta nebo kaba'ira ma hauna anu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. Sannan na huɗu, akwai jarabawa da Allah yake yi wa bawa a dalilin ya yafe masa wasu laifuffukansa. Almi'an, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce babu wani bala'i da zai samu mumini face sai ya zama masa kafara na zunubansa. Ko da kuwa ƙaya ya taka ya ji zafi, to wannan sai ya yi sanadiyar kankare masa wasu daga cikin zunubansa. To kaga wannan shine gaba mataki na huɗu wanda zai sa ko da ya aikata wannan ƙananan ƙananan zunubai, sai kaga Allah ta'ala ya yafe masa ba tare da ya kama shi da wannan laifuffuka da ya aikata ba. Na biyar shine ya zama yana da wasu haƙoƙi a wuyan wa'ansu wanda suka zalunce shi, wanda za a iya yin musaya da su, a kwashe wataƙila a kwaso ladan wanda suka zalunce shi ana rarrabawa, sai kuma ya zamo ladan ya ƙare. To shi kuma yana da wasu zunubai, sai a iba sai a zuba wa'ancan wanda suka zalunce shi ɗin a madadin. Kaga wannan shine mataki na biyar, ba sai an nuna masa ba, sai an masa hisabi akan. Dan wannan nunawar ba tana nufin kawai ka gani ka wuce ba ne ba, a'a, ai in ka gani kama shi da wannan laifuffukan nasa ba. Na shida shine haka kawai Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa afuwa ya yafe masa, domin Allah ta'ala yana yi wa mutane afuwa ko da ba su cancanci komai ba. In ya ga dama kawai sai ya ce na yafe wa ni, na yafe wa ni, tunda dai har yana da imani, to Allah zai yafe masa yafiyar da bai taɓa tunani ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce Allah yana da ya kasa rahamarsa gida 100, sai ya saukar da ƙwaya ɗaya tak a nan duniya, guda 99 kuma ya tanaje ta ne sai a lahira zai ji kan bayansa muminai da ita. Saboda haka haka kawai ba komai ba cas ba atsin ma duk ba a yi wannan ba, sai Allah ya ce kai wannan ku ƙyale shi, na yafe mai, ya shiga cikin rahamata. Sai na bakwai shine ceton masu ceto. Ceton masu ceto Zai iya sawa a yafe wa mutum ƙanana-ƙananan zunuban duk da ya yi, wataƙila ma har da manyan, ba tare da an nuna masa ba ko ba tare da an kama shi da su ba. Waɗannan su ne abubuwa guda bakwai waɗanda sai zunubin mutum ya mumini ya tsallake waɗannan abubuwa, sannan ne za a nuna masa su kuma a kama shi da zunubin. Da haka muna fata Allah ya datar da mu, ba ma za mu ga zunubin ba ballantana a kama mu, saboda rahama Allah ta rinjayi azabarsa. Da duk wanda ka gani a wuta, to lallai lalacewarsa ta kai inda ta kai wajen lalacewa, lallai ta'addancinsa ya wuce duk inda ya kamata a tsaya. Saboda haka rahama Allah, Allah ya riga ya rubuta cewa rahamarsa ta rinjayi fushinsa. Shi yasa duk mutumin da ya samu kansa cikin musulmi mumini, to ya gode wa Allah, lallai yana cikin falalar Ubangiji da yawa. Yasa kullum muke fata, muke sa rai insha Allah mu 'yan aljanna ne. Saboda kafin a ce mutum wannan duk abubuwa a ce duk an tsallake su kuma sai ya je wuta, kai abun nasa ya wuce duk inda ake tunani. Allah ya datar da mu. Da haka fa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara, ba akan itlaqi take ba, akwai wasu kai haka wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. To Allah ya datar da mu. Sai mu shiga suratul Adiyat.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور. إن ربهم بهم يومئذ لخبير.
Wannan sura, suratul Adiyat, sura ce makkiya, kuma ayoyinta guda 11 ne. Allah tabaraka wa ta'ala ya buɗe ta da rantsuwa. Allah ya yi rantsuwa ga al'adiyati, ma'ana dokuna ko kuma raƙuma. Wasu malaman suka ce dokuna babahan, a sanda suke fitar da sauti yayin da suke ainihin wato ƙoƙarin tafiya, suke tafiya suna nishi suna fitar da wani sauti. Wasu malaman suka ce Allah ya rantsuwa ne da al'adiyat, dawaki na zuwa yaƙi. Wasu kuma suka ce a'a, dawaki na zuwa aikin haji. Wasu suka ce raƙuma na zuwa yaƙi. Wasu suka ce a'a, raƙuman da aka je aka yaƙin Badar da su kawai ake nufi. Wasu kuma suka ce a'a, raƙuman da ake zuwa a yi aikin haji da su. To amma Malam Sheikh Abdulrahman As-Sa'idi a nan ya gaya mana cewar dokuna ake nufi, amma sauran dabbobin ma da suke yin irin aikin da yake yi sun shiga ciki. An gane ko? Duk wata dabba da za a iya zuwa yaƙi da ita ko za a iya zuwa aikin hajji da ita, su ma sun shiga ciki. Duka Allah ya yi rantsuwa da su. Al'adiyat, wanda suke tafiya babahan suna fitar da wani sauti daga muryoyi, daga numfashinsu. Falmuriyati qadhan, waɗanda suke tayar da wuta, suke fitar da a ainihin tartsatsin wuta ta ƙasan kofatansu yayin da suke taka ƙasa suka gamu da Wata tsakuwa ko dutse suka taka, sai ga hasken wuta ya fita. To shine falmuriyati qadan. Falmubirati subhan, waɗanda suke kai hari lokacin safiya. Da safe an je gari inda za a kai harin yaƙi, an kwana gari ya waye, da safe sai a farma waɗanda abokan gaba da aka je aka kai musu hari ɗin. To su wannan dawaki, daman doki ya saba abu kayan yaƙi ne. Fa asarna bihi naqan, fa asarna bihi, sai su tayar da wannan kofatan nasu da suke tada, sai su tayar da naqan, ƙura, a yayin da suka kai wannan hari ɗin. Almugirat, ba su kai hari. To fa asarna bihi, ai sai su tayar da wannan harin da suka kai, sai su tayar da naqan, ƙura. Fa wasatna bihi jam'an, sai su kutsa su shiga cikin ainihin wato tsakiyar gurin da ake fafata yaƙi ɗin. Mahaɗa shine jam'an, mahaɗar inda abokan gaba suke haɗuwa, sai su ainihin wato kutsa su je tsakiyar gurin saboda jarumta. Akan me Allah ya yi wannan rantsuwar? Innal insana, haƙiƙa ɗan adam, li rabbihi lakanud, yana butulcewa ga ubangijinsa. Wa innahu ala zalika la shahid, kuma lallai shi ɗan adam ɗin mai shaida ne akan haka. Wa innahu li hubbil khairi la shadid, kuma lallai ɗan adam yana da matsanancin son dukiya. Alkhairu a nan almalu ake nufi, an gane ko? In taraka khaira ko a in taraka mala, in ya bar alheri, to in ya bar dukiya ake nufi. Nan li hubbil khairi, yana matuƙar son dukiya. Ɗan adam a ɗabi'arsa da Allah ya yi shi mutum ne mai son dukiya. Afala ya'lamu, shin yanzu ɗan adam bai sani ba ne ba me zai faru da shi? Idza bu'thira ma fil qubur, idan aka bubbuɗe aka taso waɗanda suke cikin kaburbura, wa hussila ma fis sudur, aka bayyanar da abin da ke cikin zukata, abin da ke cikin zuciyar mutum a fito da shi ƙarara kowa ya gani. Wani ya ce ya yi imani, ashe munafiki ne. Sai an tashi kiyama a fito da shi ƙarara ya gan shi a ƙarƙashin tutar su Abdullahi bin Ubay bin Salul. Inna lillahi wa inna. Saboda ranar alƙiyama kowa a cikin tutar ɗan uwansa zai tashi. Wani gashi kuna sallah da shi, amma arna yake wa aiki, zuciyarsa a mace, ko kuma kuna gani kamar ɗan uwanku ne. To ranar alƙiyama hussila ma fi sudur, za a fitar da abin da ke cikin kiraza fili, kowa ya gane waye ɗan uwansa na haƙiƙa, waye wanda ba abokin mu'amalarsa ba. Inna rabbahum bihim, saboda ubangijinsu dangane da su, yawma idhin, a wannan ranar, la khabir, mai ba da labari ne, saboda ya ƙware kuma ya san halinsu, ya san komai a game da su na zahiri da na baɗini, wanda yake ɓoye da wanda yake fili, kuma a hakan zai musu sakamako ya musu sakayya. To gashi za mu shiga mu ji tafsirin abin da malam ya faɗa. Mun tarjama dai ayoyin kuma lokaci yana hararan mu, saboda haka za mu bari idan Allah ya kai mu gobe da rai da lafiya ƙaddara mana, sai mu tashi kai tsaye cikin tafsirin abin da malam ya faɗa, inda mun ji yanzu ma'anonin ayoyin a taƙaice. Abin da muka dace da faɗa daidai, Allah ya haɗa mu a ladan baki ɗaya. Allah ya saka wa iyayenmu da malamanmu da alkhairi. Allah ya ji kan magabatanmu. Allah ka biya buƙatunmu. Allah ka rufe asirinmu. Allah ka warware matsalolinmu. Marasa lafiyarmu na musulmi a duk inda suke, Allah ka ba su lafiya. Mu da wanke da lafiya, Allah ƙara inganta lafiyarmu. Mata masu juna biyu, Allah ta'ala ka sauke su lafiya. Allah ka warware matsalolinmu. Allah ka biya buƙatunmu. Allah ka rufe asirinmu. Allah ka yi mana maganin abin da ya dame mu. Dukkan wani musulmi da yake cikin damuwa ko kuncin rayuwa, Ubangiji Allah ka yaye masa. Allah ka biya mana basussukanmu. Allah ka sa mu gama lafiya.
Allah ka sa mu gama da wannan duniya lafiya. Allah ka rufa mana asiri. Allah kowannen mu da bukatarsa da yasa a gaba ta alkhairi, Ubangiji Allah ka biya mana. Allah ka sa mu gama lafiya. Allah ka sa mu dace duniya da lahira. Allah ka sa mu dace duniya da lahira. Allah ka yi mana afuwa, Allah ka yi mana afuwa. Allah ka ba mu yadda zamu, Allah ka ba mu yadda zamu. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya. Allah ka karɓi ibadunmu, Allah ka karɓi ibadunmu. Allah ka yafe mana laifuffukanmu, Allah ka yafe mana laifuffukanmu, Allah ka yafe mana laifuffukanmu. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya. Allahumma inna nas'aluka alkhaira kullahu wa na'udhu bika min ash-sharri kullihi. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Na sikon shidan da kace za su Ahmad.